Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 19. Ummi ta ce, "Shugaba, wai dama haka ɗa namiji yake da daɗi ne?" Shugaba ya dariya irin nasu na ƙwararru ya ce, "Ai ki bari, ai daɗin namiji ai ba daga nan ba. Nan ma me na miki ma, ai tukunna ma ai." Ta ce, "Shugaba, wallahi na jima ina buƙatar namiji a rayuwata. To amma gaba ɗaya na rasa ta ina zan fara ne saboda ina tsoro. Ban san wa zan fara tunkara ba saboda wallahi gaba ɗaya na gaya maka shugaba, na yi na yi da iyayena su yi mini aure saboda akwai wanda muka fara magana da shi. Mun jima da shi, mun kai shekara 2 da shi muna soyayya amma sun ƙi wai sai na gama makaranta na kafin nan, kuma yanzu shekara guda ya rage nan gaba kafin na gama makaranta." Shugaba ya ce, "To gaskiya iyayenki ba su kyauta ba saboda ai ba a haka ai. Ya kamata in mace tana buƙatar aure kawai a yi mata, tunda har da kanta ta buƙata a yi mata auren to a mata saboda gudun faɗawa wani hanya. Gaskiya ba su kyauta ba. Ai duk mace da za ta ce a mata aure to gaskiya tana hannu ne. To amma tunda sun ƙi miki, kin ga sai ki samu ki dinga ɗan ragewa." Ta ce, "Wallahi shugaba, shi yasa ka kalla da ka fara min wannan abun ɗin sai na ji kaman ka shiga cikin zuciyata, ka kalla abun da nake da buƙata. Shi yasa kawai ka kalla ma ni ban hana ka ba. Amma shugaba, yanzu ko da yaushe idan ina da buƙatan ka, idan na zo za ka min abun da nake da buƙata?" Shugaba ya ce, "Haba Ummi, ai ni da ke mun riga mun zama ɗaya. Ba abun da za ki nema a wajena ban yi miki ba." Ta ce, "Shugaba, da gaske kake yi?" Ya ce, "A'a, gashi nan kina gani? Ai kar ki damu. Zan yi miki komai saboda jin daɗin ki. Zan yi miki komai saboda ki yi farin ciki. Me amfanin in dai ba zan ƙaiƙaya miki inda kin ji ƙaiƙayi ba? Kar ki damu kin ji ko? Ai kina raina kin ji ko?" Ta ce, "To shi kenan shugaba, na gode." Shi kuma shugaba yana matse da yarinya a kan kujera. Ya ma ƙi bata wani daman da za ta ɗan tashi ta ɗan hoɓɓasa saboda yadda yake jin ta a jikinsa. Allah hore mata ni'ima. Sannan kuma jikinta sai wani tashin ƙamshi yake. Yarinyar gaskiya babu laifi, tana kula da kanta sosai yadda ya kamata. Shugaba a cikin wani murya na raɗa ya ce, "Ummi." Ta ce, "Shugaba." Ya ce, "Wallahi Ummi, ke ta daban ce a cikin mata. Wallahi na yi mu'amala da mata da yawa amma kuma babu wanda nake jin ta a raina irin ki. Gaskiya Ummi kin haɗu sosai matuƙa gaya." Ta ce, "Shugaba, banda zolaya." Ya ce, "Ummi, ba zolaya ba ne. Allah na gaya miki ke ɗin ta daban ce." Ta ce, "To shi kenan shugaba, na gode. Ai ni shugaba ka cire ni daga cikin duhu da nake ciki ka kawo ni haske. Yanzu dama da haka kenan zan ci gaba da zama sai lokacin da iyayena suka ga dama sannan za su ce za su yi min aure. Bayan kuma ina da buƙatar ɗa namiji a rayuwana. Yanzu duk wannan daɗi da rahusa da ni'ima da nake samu a wajenka, iyayena kenan ba za su yi min su ba kenan." Shugaba ya ce, "Kar ki damu, kin san an ce komai da lokacinsa. Yanzu ne lokacin naki yanzu ko ba haka ba? Kar ki damu kin ji ko?" Ta ce, "To amma shugaba, za ka sa min wutsiyanka he yadda na ce yayi tukunna ko?" Shugaba a ranshi ya ce, "Wai tsuntsu daga sama gasasshe kenan har da yaji ma." Ya ce, "Kar ki damu. Ai bayan nan ma idan aka tashi a nan zan zo unguwanku zan kira ki, za mu je gidan gona na, zan yi miki abin da ya kamata." Ta ce, "Kai shugaba, na gode sosai wallahi." Wani cacuma ta kawo masa a wuyansa. Ta riƙe masa wuyansa ta ce, "Shugaba, na gode, na gode." Ya ce, "Kar ki damu Ummi, ai ana tare. Kin ji ko?" Ta ce, "To shi kenan shugaba, na gode sosai wallahi." Shi kuma shugaba ƙara matse ta yi sosai a kujerar nan, ya matse ta yadda yake da buƙata. Shugaba ya ce, "To shi kenan." Hannunsa ya sa a cikin nata duka biyu ya riƙe gamgam.
Sannan ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya manna a bakinta, ya ci gaba da faman kissing nata, yana faman kissing na bakinta. Haka yake kissing na bakinta, ya tsotsi nan, ya lashi nan, ya cire bakinsa ya dawo da shi kan wuyanta, saitin wuyanta, ya ci gaba da faman lashe mata wuyanta, yana lashe mata wuyanta, yana kissing na wuyanta. Ita ko Ummi daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Gaskiya shugaba yana yi mata abubuwan da take da buƙata kamar yana cikin zuciyanta, yadda yake kula da ita, yadda yake sarrafa ta, yadda yake romantic ɗinta. Ita dai gaba ɗaya ta ma rasa da wani baki za ta mishi magana yadda yake yi mata abubuwan da take da buƙata. Daga bisani shugaba dukiyar fulaninta nan yana ta faman gogan wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ya ƙara danne mata ƙirjinsa a saman dukiyar fulaninta. Wani laushi, wani taushi, wani santsi yake ji a ƙirjinsa. Ai ya kasa haƙuri a hakan. Hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya goga a saman dukiyar fulaninta yana matsewa da hannunsa. Yana matsewa, hannunsa mulewa yake yi. In ya matsa mata dukiyar fulaninta nan sai hannunsa ta mule sosai. Shi kuma daɗi yake ji hakan nan. Wutsiyansa ne ta fara mishi wani zullo da wani abu yana faman zubowa ɗan zuit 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 zuit. Shi kuma shugaba da ya kula so yake ya kawo, amma sai ya ɗan dabarunsu irin na tsohon hannu ya ƙi kawo ruwan ɗin. Ya ci gaba da faman latsa mata dukiyar fulaninta saboda dukiyar fulaninta yana da laushi sosai matuƙa gaya yadda mutum yake da buƙata. Saboda Ummi ta nuna, ta wuce bura, ta nuna sosai, ta nuna haniƙan yadda ya kamata. Abun da kawai Ummi take buƙata a yanzu shine a dinga taɓa mata dukiyar fulaninta, sannan a dinga romantic ɗinta, sannan kuma ƙasanta ya dinga ɗaukan wutsiya yadda ya kamata saboda iya damuwanta kenan a duniya yanzu. Ba ta da wani buƙata a duniya bayan wannan abubuwa guda ukun ɗin. Ta dinga shan wutsiya, ta dinga karɓar romantic, kuma a dinga latsa mata dukiyar fulaninta. Iya wannan abubuwan take da buƙata. Na huɗun kuma shine a dinga wasa da ilahirin jikinta, tana kawo ruwa caɓal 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 caɓal. Wannan iya abun da kenan take da buƙata saboda duk wani abu da take da buƙata a wajen ɗa namiji kenan. In dai ta samu wannan to alhamdulillah komai ya biya. Wannan kenan. Gefen matan shugaba kuwa yau ne fa za ta dawo daga gidan auren da ta tafi. Yanzu haka ma tana hanya don tana ta kiran layin shugaba baya shiga. Ta rasa to ta ina za ta bi ta same shi. Ta kira ƙanwanta kuma sista. Sista tana kwance a ɗaki ba ta da lafiya. Wayan ɗin yana ta ringing, to wayan na silent ne shi saka ba ta ji ringing nasa ba. Ta kira sista ya fi so 10 amma ba ta ɗauka ba saboda tana bacci, sannan kuma ba ta da isasshen lafiya. Wayanta kuma yana ringing kamar dai yadda na muku bayani. Ta gama ɓata ranta, ta gama tsotson tsamiyanta saboda ba ta samu shugaba a waya ba, sannan Ummi ma ba ta same ta a waya ba. Haka ta haƙura dai ta ci gaba da dawowa. Wannan kenan. Gefen sista kuwa bayan an gama kiran layin ta bata ɗauka ba, nan ta ɗan motsa daga baccin nata kamar wanda aka zabure ta. Ta tashi jikin nata da sauƙi sosai babu laifi. Tashi ta yi ta je ta haɗa ruwan wanka, ta yi wanka sosai, ta wanke jikinta yadda ya kamata. Ta yi wankan tsarki saboda a baccin ma tana ji ta sadu da ɗa namiji saboda yadda sha'awanta yake ɗibanta. Gaskiya sha'awanta yana ɗibanta sosai matuƙa gaya. Haka ta yi wankan tsarki, ta yi wanka sosai, sannan ta zo ta ja sallaya, ta yi sallanta sallar la'asar kenan. Ta yi roƙi Allah akan Allah ya kawo mata mafita a wannan halin da take ciki, sannan ta yi addu'o'inta ta shafa. Ta jera abinci a kan dining table, tana jiran dawowar shugaba saboda duk abin da yake da buƙata ta haɗa masa. Sannan ta koma ɗaki ta ƙara kwanciya abunta kamar dai yadda ta saba. Ba a wuce mintuna 30 da kwanciyanta ba, Sai ta ƙara jin ringing ɗin wayan yayarta. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka ta ce, "Hello aunty." Ta ce, "Haba sister, tun yaushe ki ta kiran layin ki ba ki ɗauka?" Ta ce, "Wallahi aunty, bacci nake wallahi sosai, shi yasa kika kalla ban ɗauki wayanki ba." Ta ce, "Okay, ina yayanki?" "Yana makaranta, bai dawo ba." "Okay, to akwai abinci ne?" Ta ce, "Eh, akwai abinci, yanzu ma kenan na gama na jera akan dining." "Okay, to shikenan, babu komai. Ni ma yanzu haka na kusa dawowa, dan ba wuce minti 30 ba zan iya dawowa." Ta ce, "To shikenan, sai kin dawo." Wannan kenan. Gefen shugaba kuwa babu abun da yake ƙara mama Ummi illa abubuwan da ya saba, ko in ce daga yadda ya tsaya haka ya ci gaba da faman yi mata abin da yake da buƙata. Daga bisani wutsiyansa ya ɗauka ya dinga goga mata akan maranta. Tana jin wani daɗi akan maranta, yana faman mata wani yawo. Tana ta faman wani turo masa ƙasanta. Shi kuma da ya duba abin da take da buƙata kenan, sai wani faman ƙara biye mata yake, yana yi mata dukkan abin da take da buƙata, saboda ya kula yarinyar nan in fa ba wuta aka sa mata ba, ba za ta dawo kan saiti yadda ya kamata ba. Hakan kuwa haka yi, ɗaukan wutsiyansa ya yi mai tarin albarka, ya ɗaga yarinyar nan ya yi ta yi masa goho, ya ɗan fara zura mata wutsiyansa ta ƙasanta. Ha, ta fara buɗe baki tana faman yin nishin daɗi saboda yadda shugaba yake ta ƙoƙarin so ya shige ta. Ha, abin da Ummi kenan take faɗa, saboda ta ji yadda shugaba yake ta faman so ya zura mata wutsiya a ƙasanta. Kuwa ya yi nasarar zura mata, amma sai dai bai gama shiga ba. Ya kula yarinyar nan fa sabuwa ce, amma saboda tana da jaraba sosai yadda ya kamata. Hakan ya ci gaba da faman ƙoƙarin zura mata. Da ya kalla bai shiga yadda yake so ba, ya zaro ya kaɗa. Maniyin da yake zuba a wutsiyansa ne ya fara gogawa a jikin wutsiyan nasa, yana gogawa yana gogawa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji da za ta kasance tsakanin Ummi da shugaba. Wutsiyan nasa dai shige ko ba zai shige ba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group ina na WhatsApp da na buɗe, ga mai buƙatar shiga sai ya yi magana domin a saka shi. Akwai littafi masu daɗin gaske latest sosai. Sannan kuma bayani na na gaba a nan shine akan 'yan mata masu jin sha'awa wanda suna ta kewaye-kewaye sun kasa tsayawa su yi abin da ya kamata. Na rantse da Assamadu, duk wata 'ya mace budurwa wanda bata yi aure ba tana jin sha'awan da na tashi sosai yadda ba ta tsammani. Wai ana ba ta shawarin ta sha lemun tsami, a'a ta sha wani abu, a'a ta je Islamic chemist a bata magani, ai waye waye, duka wannan ba mafita ba ne. Aure shine mafita a gare ki ya mace, ki aure shine, saboda akwai munzalin da ki kai wannan abubuwan da kike shan nan duk wallahi ba zai miki aiki ba, saboda kin kai gejin da ya kamata ki kai. Ba abin da kike da buƙata kawai shine illa ɗa namiji, ɗa namiji shine. Da zarar kin yi aure aka ce mijinki yana zura miki wutsiyansa a ƙasanki, yana cika miki maranki da wutsiyansa yadda ya kamata, yana miki gwatso maishi, gwatso iya gwatso. A nan kina kan ido kina wane kaza kaza, to shine fa za ki samu abin da ke da buƙata. Amma idan ba haka ba, duk abin da za ki duka duka shirme ne. Don Allah ku gyara, saboda ba ma so ku faɗa halaka. Muna so kowacce ta yi aure ta zauna a gidan mijinta, su raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta more. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Ga nambar waya na kamar haka, ga mai buƙatan kuma ya kira Ɗan Bello su yi magana. Ga namba na kamar haka: 07036080130. Na gode sosai, sai na ji ku masoya taskar Ɗan Bello. Na gode.